Allah subhanahu ta'ala al-Wahhab, ka yadda da cewa Allah subhanahu ta'ala mai yawan kyauta ne, mai yawan baiwa ne. Ka yadda da wannan kalma bisa ga yadda take a wajen Larabawa, domin duka sunayen Allah subhanahu ta'ala bisa ga ma'anar Larabci suke, bisa ga ma'anar lugha suke. Shi yasa Malik rahimahullah ta'ala bai shagaltu da fassara ko bayanin abun nufi da al-istiwa, sai isu da cewa al-istiwa'u ma'lum, yana nufin fil lugha. Wato shi istiwa'i abu ne sananne a cikin lugar Larabci. Saboda kai mai tambayar, abun da kasan Laraba suna nufi da istiwa'i shi ake nufi a nan ne. Wanda wannan shi ma maraba ce tsakanin Ahlus Sunna da yan bid'a, a inda Ahlus Sunna suna tabbatar da waɗannan sifofi bisa ga yadda suke a cikin Larabci, suna wakkala kaifiyar su zuwa ga Allah, tare da cewa sun yarda cewa sifofin suna da kaifiya, illa Allah subhanahu ta'ala bai sanar da mu kaifiyar waɗannan sifofi ba. Ko da suka ce bila kaif, ba suna nufin ba kaifiya ba, suna nufin ba mu san kaifiya ba, amma akwai kaifiya ga sifofin Allah. Shi yasa Malik ya ce wal kaifu majhul, amma kaifiyar wato bisa ga ɗabi'arta da ɗabi'an mu da cewa Allah bai sanar da mu ba, a cikin duhun rashin sani take a wajenmu, tare da cewa kuma wannan rashin sani ba zai cuta muna ba, domin sahabbai ba su san wannan kaifiyar ba, amma suka cimma mafi girman matsayin da kan yiwuwa ga irinsu na kusanci zuwa ga Allah. Shi da sa wasu alu anhu biɗa, tambaya game da wannan ko biɗa ne, domin da alkhairi ne da sahabbai sun riga mu a cikin tambaya game da kaifiya. To shine anan ne cewa waɗannan sifofi akwai su tabbace ga Allah subhanahu ta'ala bisa ga yadda suke a wajen Larabawa, ba bisa ga yadda suke a cikin wani tawili na daban ba. Idan aka ce hannu, hannu ake nufi bisa ga yadda ke a cikin lugha. Idan aka ce ilimin Allah, ilimi ake nufi bisa ga yadda ke a cikin lugha. Inda ababe suka sha bamban a cikin kaifiya. To ko misali al-Wahhab, ka yadda da wannan suna, ka yadda akwai shi, ka yadda ma'ana ta gaskiya ce, ka yadda akwai ma'anar tabbace ga Allah subhanahu ta'ala. To abinda take hukuntuwa, in ka yadda Allah ke bayarwa, ba ka saba mai don wani ne ya baka. Duk sunan da ka sani na Allah, in ba haka ɗauke shi ba, munafikin sunan kake. Kuma in ka haddace shi kamar MP3, yana tabbatar maka da cewa baka ƙididdige sunan Allah ba. Cewa man ahsaha da ake yi a makarantun ne ana tashi yar suna rira Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku da sunan man ahsaha, duk wannan ba shi bane. Wanda da wannan kana iya gano suna nawa kai da shi. Wanda ke neman ilimin addini don ya samu kusanci zuwa ga Allah, bai da sifa ilimi ga Allah ba, saboda bai yarda da abin da ta hukuntuwa ba, saboda bai aiki da shi. Ina fata mace wannan. To da cewa khuluquhul Qur'an, to yanzu Qur'ani ne zamu karatu, ba ana nufin ɗabi'un manzo sallallahu sifofin Allah bane. Abinda Aisha radiyallahu anha ke nufi ɗabi'u ne abinda Qur'ani ke hukuntuwa ne. Mi Qur'ani ke hukuntuwa shine dukkan jawo aya sai a diba mi ta ce ayi, mi kai. In ta bari ce, mi ta ce a bari, kai mi ka bari. Saboda imani a wajen Ahlus Sunna yana lizimta aiki, kai ba ma yana lizimta aiki ba, aikin ma imani ne. Idan ka jawo aya ta yi hani baka hannu ba, kai munafikinta ne. Idan ka kira Allah da wani suna baka yi abun da sunan ka lizimtawa ba, baka san wannan sunan ba, baka da albarka wannan sunan. Kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin musiba, ba addu'a bace, tawassuli ne. Abin da kace tabbas mu na Allah ne. Me amana mu na Allah ne? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Da zarar ka taliyo an kana shirka kare haka.
Yasa akwai wanda zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a lokacin musiba ya ƙara shiga cikin wata. Akwai wanda kuma zai faɗi haka ya samu garaɓasa da aka ce, saboda abin da ya faɗi gaskiya ne, daidai ɗabi'a ce, daidai haliwa ce. Wa inna ilaihi raji'un, kuma mu zuwa gare shi akan hanya muke ta komawa. Shi ko Allah ce duk wanda ya da haka yayi tauhidi ba shirka, sunna ba bid'a. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan. Duk wanda ke haɗuwa, ke ƙauna ko yake tsoron haɗuwa da Allah, yayi aikin da cika sharuɗa guda huɗu: aikin da Allah ya ce ayi, kuma don kawai Allah ya ce ayi, kuma bisa ga sunna, kuma sannan bisa ga gaskiyar nufi a cikin zuciya, domin aikin kai shawon daga aikin munafiki. Saboda in ka cewa inna ilaihi raji'un, inda gaske ne za a ga kana tauhidi ba shirka, sunna ba bid'a. Saboda in musiba ta same ka faɗi haka kuma ya kasance haka kake, to jawabin da aka rataya akan cewa haka lokacin musiba zai same ka. Wabashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Sai ka ji ba haka ke ba. Saboda khuluquhul qur'an dabi'u ne abin da qur'ani ke hukuntuwa. Idan yadda za a mutu a haɗu da Allah, ba abun da kai sai ayyukan da ya san in suka haɗu da Allah zai gama lafiya da shi. Kafin ci gaba cikin wannan sura, ga misali daga suratul ma'un. Allah ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, shin ga ganin ka waye kamata a ce yana karyatawa da ranar biyan bashi? Allah ce makiyama ranar biyan bashi, saboda idan kana mugun aiki da tunanin ka yi kwasan ƙwarai, a binciki tunaninka. Allah shi ya ishara zuwa ga cewa a binciki tunaninka. A ina da ya ce malakum kaifa tahkumun, me ya samu hankalinku ya kuna wannan ɗayan hukunci? Wani irin ɗayan hukunci ne? Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Ibn Kathir ce afa nusawi baina ha'ula'i wa ha'ula'i fil jaza, kalla wa rabbil ardi was sama. Allah yana musu, yanzu muna daidaita tsakanin wa'annan da wa'annan a cikin sakamako, wa'annan musulmi, wa'annan mujrimai. Ina na rantsi da ubangijin ƙasa da sama. Allah ce me ya samu hankalinku kuna wannan ɗayan hukunci? Allah ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, ga ganin ka waye kamata a ce yana karyatawa da ranar biyan bashi? Saboda yanzu magana aiki ce za a yi sakamako. Sai kasance yana wani mugun aiki kuma yana cewa ya yarda da ranar da za a saka ma masu mugun aiki da mugun aiki ba da aikin ƙwarai ba. To waye kamata a cewa haka? Kaga annabi maki Allah ce shine wanda ka cewa kiyama ƙarya ce, sai ce fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wannan da ka tunkuɗi maraya daga haƙi ne. Aiki yayi, aikin da mai yin iri ne bai gama lahiya da Allah ya suka. Da wannan kawai Allah ya ce yana karyatawa da ranar biyan bashi, domin ya san yadda ya za a mai, kuma da gaske abun ƙwarai ka nema ya an kai mugun aiki. Inda gaske ne, me yasa ya mugun aiki? Irin wannan hukuma ce kiyama gaskiya ce ba Allah ya ce makaraci ne, yana cikin masu ƙarshen kiyama. Uku fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Duk an karanta da wannan shine wanda kai tabbatun mara bai taimaka mai. Kaji kaka ce ni ba ci kuɗi ne ba. To baka ci kuɗi ne kuma baka taimaka mai ba, kana ciki. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda ka tunkuɗe maraya daga haƙi ne. Ko fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda kai tabbatun maraya ba ruwa ne da shi. Har zuwa ƙarshe sifofin da Allah ya ambata. Kun ga a nan ne ba magana ce wani ya ce ya karanta da kiyama ba, mugun aiki ne yayi, irin aikin da mai iri ne bai yi wasu ya gama lafiya da Allah shi in suka haɗu. Allah ce da wannan ya karanta da kiyama. Wannan shine ma'anar khuluqul Qur'an. Bisa ga wannan du'a da muka jawo, muna so mu san ya za mu ɗabi'antu da abin da take hukuntuwa. Allah ya ce tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ce yumajjidu ta'ala nafsahu al-karima. Allah subhanahu ta'ala madaukakin sarki yana girmama kai ne. A cikin wannan mu dibi wannan lafazi na tabarak, lafazin da ka nuni zuwa ga rinjaya a cikin albarka.
Lokacin da kafirai suka ce bisa ga izgili, idan kai annabi ne, me yasa ba a baka ilimin da ka ce a tona nan za a ga zinari sai a ga zinari ba? Me yasa sai ka yi noma? Me yasa ba da kai haka sai a ga 'ya'yan itace ba? Tabaraka alladhi in sha'a ja'ala laka khayran dhalik jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Sai ce albarka ubangijinka ta hida haka. Wato mun suka nema albarka Allah ta hida haka. In sha'a ja'ala laka khayran min dhalik, in ya ga dama ya sanya maka mafi alkhairi bisa ga abin da suka ambata. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wasu irin lambuna da ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Wa yaj'al laka qusura, ya sanya maka wasu irin benaye sai hulla ta faɗi ba a ƙarshen su ba. Albarka ta tahi da haka. To a nan ne shi fa Allah ba da ƙarfi da yaji ya zama ubangijin talikai ba. Shi yasa diba da kyau haka. Ya rinjaye ka a cikin mahi kaskancin ababe, ya baka zaɓi a cikin mahi girman ababe. Ya rinjaye ka a cikin sai kai bayan gari sai kai fitsari, ya baka zaɓi a cikin sallah da tauhidi. Idan ka hito gidanka, in ka ga dama ka yi masallaci, in ka ga dama ka yi coci. Amma lokacin da bayan gari yammace ka, ba zaɓi tsakanin yi da bari. Lokacin da fitsari yammace ka, ba zaɓi tsakanin yi da bari. Ubangijin da ya haka, ka san ba da ƙarfi da yaji da murɗiya ya zama ubangiji ba, da adalci ya zama. Ka san ko in ya ga dama sai ya ba haka ba, ko ba wani su ci mai ƙala. Qul faman yamliku min Allah shay'a, ka ce wane ne ke da koda mithqala zarratin na mulkin Allah? In arada an yuhlika al-masih ibn Maryam, inda yayi nufin ya halakar da Isa dan Maryam, ba annabi ne, wa ummuhu da uwatai siddiqa ce, wa man fil ardi jami'a, da duk wanda a bisa bayan ƙasa kakab, wanda mabiya annabawa ne da arna. Wato da Allah zai game annabawa da mabiyansu da arnan baya da mabiyansu duk ya azabtar da kowa, wa isa ce kana. To abin a cikin wannan, duk mai ne mai zama shugaba da ƙarfi da yaji, in ƙarfi ne ya bayyana yana iya mallaka jikunkuna, amma ƙarya ne mallaki zukata, kuma yana cikin mummunan haɗari, domin mutane da yawa da suka yi haka bayan su suna kashe su, suka sa musu guba cikin abincin suka ba su ko abin shan suka ba su. Kuma yana tabbatar maka da cewa ba wai mutanen gari ba, ba mutanen ƙaramar hukuma ba, ba mutanen jiha ba, ko mata ka kace da ƙarfi da yaji zaka mallake ta, kana cikin haɗari. Ba abun da zai sa ka gaba sai abun da ya sa ka gaba a wajen cin abinci tare da ƙannenka. Wannan abun da aka ci girma gaskiya ne, dole albarka ka ta yawaita ka hanka shiga gaba. In ba haka ba, mutum na da iyakoki ga tsoro dai. Shi na sa in mulki ya kasance ba albarka da yawa, mukami ba albarka, dole a sa makami. Mukami da makami haɗari ne. Mukami, matsayi da makami mummunan haɗari ne. Yasa Umar al-Khattab yayi bacci ne lafiya, yayi mulki ba makami. Ma'ana wannan ba abun da za a tsare shi da shi, saboda adalci ne ya tsare shi. Duk lokacin da adalci yayi ƙasa, albarka ta yi ƙasa, ɗiba albarka za ta ɗaga sama, kuma sannan makamai za su ƙare. Ai ba tsaro a babu ga ƙasa ba, tsaro dai a babu ga wasu. Saboda lokacin da tsaro ya karanta ga talakawa, dole ya yawaita ga masu mulki. Kun fahimci abin da ke nufi? Saboda idan ya karanta ga talakawa, za su koma haɗari ga masu mulki. Shi ke ne mai mulki ya san yana cikin haɗari, akan haka zai tsaurara tsaro saboda bai ba da tsaron ba. Amma idan ya ba da tsaro ga talakawa, shi ba sai ya tsare kai ne ba, saboda abin da suke ciki na kwanci hankali da aminci da ganin wannan adalci da garai, shi a mai tsaro ne. Saka nan buɗewa da cewa albarka Allah ta fi da haka, ta yawaita, Allah subhanahu ta'ala ya rinjaya a cikin albarka. To duk wanda ka son mulki ya tsayan mai Ko da a cikin gida ne ya yawaita alkhairai, saboda albarka ana nufin yawan alkhairai da ɗorewarsu. Alladhi biyadihi almulk, wannan da ga hannu ne mulki yake. Mutum na iya kasancewa tamkan mai mulki a cikin mutane lokacin da ya ɗabi'a kawai mai mulki, a inda ya nuna farin cikinsu farin ciki ne, damuwarsu damuwa ta yi. Wasu aka wanda ya taso daga wani wuri ba a san shi ba, ya zo cikin mutane alkhairai ne suka yawaita, ya tsaya takara ci. Ku fahimci bisa wannan sunna ce, albarka ka ta yawaita sai mulki ya zo maka ko baka so ko baka ansa ba, kuma za a ci gaba da girmama ka irin girmama da aka yi mai mulkin da ya adalci. Ban ce maka mai mulki kawai. Alladhi bi yadihi almulk, wannan da ga hannu ne mulki yake, kowane irin mulki ga hannu ne yake. Wanda a cikin wannan akwai tabbatar da cewa Allah na da hannu, kuma wannan hannu hannu ne bisa ga hakika na abin da aka ce ma hannu, bisa ga abin da Laraba suka sani. Sai dai kaifiya wannan hannu Allah ɗaya ke banto da saninta. Yana iya sanar da mu wannan kaifiya lokacin za mu gan shi gobe kiyama da lokacin da za mu gan shi cikin aljanna insha Allah. Abin da sa ban ce gobe kiyama insha Allah ba, saboda na san dole sai an gan shi, amma da cikin aljanna insha Allah ne, saboda muna fata, ko ba haka ba?
Na'am.
Sai ya sanar da mu abin da so ya sanar da mu. Kun gani, tabarakallazi biyadihi almulk, albarka ta tahi da haka, wannan daga hannu ne mulki yake. Saboda in mutum na son mulki, albarka ta ta yawaita, sannan iya kama mulkin kuma albarka ta ta ci gaba da ɗorewa. In ba haka ba, idan yawan albarka ya kama mulkin, ɗiba albarka na kusa da shi. To shi ne Ibn Kasir ya ce yumajjidu ta'ala nafsahu al-karima, Allah na girmama kai ne anan ne. Saboda mi? Na farko, ko da aka cewa yabon kai jahilci, idan yabon kai ne ba da abun da kai ta cancanta ba, idan yabon kai ne da abun da kai ta cancanta, wannan yabon kai ilimi ke. Saboda gada mu ce in mutum ya bi kai ne ai yabon kai jahilci, mu gwama tsakanin yabo ne da abun da jingina maka ne sifofin yabo. Idan ba jituwa sai mu ce yabon kai jahilci, idan muka ga akwai jituwa sai mu ce yabon kai ilimi. To shi Allah subhanahu wataala duk abin da ya bi kai ne da shi na sifofin girma, mun san cancance yake game da wannan. Saka wannan yabon kai ne ilimi. Sannan ku sani wannan kira ne zuwa ga bauta ga Allah subhanahu wataala. Sannan mutum ga ɗabi'a ta yana son sifofi guda biyu kafin ya bi wannan: fiyaka a cikin baiwa da fiyaka a cikin ilimi. Marowaci sai dai ya kwaci mulki da ƙarfi da yaji, ko in mulkin ya zo mai sai dai ya riƙe shi da ƙarfi da yaji. Haka jahili sai dai ya kwaci mulki da ƙarfi da yaji. Shi na sa lokacin da aka turo annabawa, sai waɗanda suka tashi unguwa guda ko gari guda sai suka yi musunsu da ma'ana wani nan mun ka tashi tare da kai, mun san tashin ka, ka san tashin mu, akan mi kai an manzo ba da mu ba. Me suke nufi da wannan? Da wannan suna nufin baka ɗara mu ba, ba mu ɗara ka ba, akan mi za mu bi ka? Wasu ma sun faɗi wannan karar ga wani ba annabi, wama nara lakum alaina min fadl, kuma ba mu ga inda kuka himu ba. Wannan alfadl din na farko, alfadlu a cikin ilimi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, sai Allah ce minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya ma magana. Abinda ko aka ce magana, magana ce ta shigo ilimi. Allah ya magana da shi, to magana miye da shi? Magana ce da shi, a cikin magana ya bashi ilimi. Wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma sannan ya daga wasu akan wasu daga cikin su matakai matakai. To wannan cewa biyadihi mulk, wannan daga hannu ne mulki yake, yana nuna mu da cewa Duk wanda ka son mulki ga hannu nai ya kawo kuma ga hannu ne ga ya kuci, wajibi ne albarka ta yawaita. Sannan abu na biyu, babu laifi mutum ya bi kai ne da siffar ƙwarai da sai na da ita, ba don nuna fiyaka da fariya akan wani ne ba, sai don Allah na son idan ni'ima ga bawa ya ji bawa na godiya da wannan ni'ima, kuma sannan ya ga tasirin ta ga bawa. Wannan shine abun da masu neman mulki ke yi na campaign, wanda idan abin suke faɗi bai daidai da gaskiyar lamarinsu ba, in yabon kai ne jahilci. Kun gani Allah subhanahu wataala na kiran bayi zuwa ga su san wane ne shi, su bauta mashi, su maida zuciya gaba ɗaya zuwa gare, amma yana faɗin wane ne shi. Na farko, ina da abun baku. Abu na biyu, mulki ga hannu ke sai da na ga dama. Kamar da kuma a can ya ci gaba da cewa kuma shi akan komai yake gudan ma'i. Wannan shine abun da masu neman mulki kai ko da bisa ga sunna. Su bayyana suna faɗa ma waɗanda suka nemi mulki da gare su, ko dai ga abun da a gare mu da kuke so da za mu iya baku, ko ku alƙawalin wani abu da kuke so da za mu yi maku. Ku ne cewa Allah subhanahu wataala na girmama kai ne, yana girmama kai ne don mu san mai girma ne, domin mu san me ya kamata da iri. Saboda idan baka san matsayin Allah ba, bai yiwa kaga cancanta bauta mai, kuma sannan bai yiwa kaga cancanta rashin bauta ma wani. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Allah ce ashe ba mu rattaba hannu da ku ba, ɗiyan Adamu, cewa ga ku bauta ma shaidan. Al'ahad ba alƙawali ba ne, yarjejeniya ce tana kamawa ana ƙare ta. Shi ko alƙawali sai nan gaba. In ka ce ka alƙawali zaka ba mutum abu sai nan gaba. Ba alƙawalin ba mutum yanzu, ka alƙawalin ba mutum abu, wannan alƙawalin baka bai yiwu haka. Saboda ka al'ahad rattaba hannu ne za a yi, ana ƙarewa ya fara aiki. Ashe ba rattaba hannu da ku ba ku ɗiyan Adam cewa ga ku bauta ma shaidan, tabbas shi gare ku wani irin maƙiyi ne bai keranta. Ƙarara bai keranta. Wa an i'buduni, ashe ba rattaba hannu da ku ba cewa ku bauta min, hadha siratun mustaqim, wannan shine wato miƙaƙƙen godabe. Ba mu yi haka da ku ba. Kaga Allah subhanahu ta'ala ya sa akwai mai takara da shi ba. Duk waɗannan ababe da Allah subhanahu ta'ala ke faɗi na sifofin girma gare, yana kiran ka ne zuwa ga ka zaɓai, ka zaɓi shi ɗin. To shine Allah subhanahu ta'ala yana girmama kai. To idan Allah subhanahu ta'ala albarka ta tahi da haka, kaga kenan shedan da iyalai ne ɗiba albarka su tahi da haka, saboda hannu riga an kai tsakanin Allah da shedan. Alladhi biyadihi almulk, wannan daga hannu ne mulki yake, kowane irin mulki, shi mai mulki kuma sannan shi ke ba da mulki. Wanda abu na biyu a nan niyya, kakka nemi mulki daga mai mulki ba mamallakin mulki ba. Saboda mai mulki ba mamallakin mulki ba, shi kai nai kafa kafa yake da nashi mulki. Duk wani mai mulki da ka sani ba Allah ba, mai mulki ne amma ba mamallakin mulki ba ne. Kada ka kuskura ka laye waje nai da su ne baka mulki. Shi yasa nake cewa akwai wata shirka a jihar Zamfara game da waƙa ba da mulki. Ga ku yi sakaci da wannan shirkar, babba ce. Saboda a nan jihar muna gani wasu na da shirkar akwai mai ba da mulki, ba Allah ba. Shi yasa ni na imani kulba jima kulba daɗe, Allah bai bari sifa ta durmuya, watan sai ta bayyana. Shi wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai barin sifa ta durmuya. Shi na sa hanya mafi sauƙi na ka cimma buƙatarka da ka zabura yi wajen Allah. In ba haka ba sai ka ƙara zagayen duniya gaba ɗaya, shi dai bai yadda ya yi ma wani nama don ka ce su bi sun kai. Sai ka dawo kana cewa to lamarin dai sai abin ma Allah wallahi. Daga nan sai yayi. Daga ce to wanga lamari na Allah dai ne wallahi, Allah dai ne kawai. To Alladhi bi yadihi al-mulk, wannan daga hannu ne shi kadai mulki yake. Wannan na nuna cewa bancin zama ne mai mulki, kamar yadda siffanta kai ne da wannan a wurare daban-daban a cikin littafin Allah, kamar yadda manzo siffanta shi da wannan wurare daban-daban a cikin sunna, kuma sannan shi mai ba da mulki ne. Kada ka kuskura, don wannan ɓangaren rububiyya ne, kada ka kuskura kai itikadin wannan ga wani Allah. In ba haka ba, sai Allah ya kunyata ka, ya kunyata wancan in ya yarda. Saboda a nan ina so in jawo hankalin 'yan siyasa, ku yi aikin ƙwarai, ku samu farin jini da kwanciyar hankali da natsuwa da yadda a wajen talakawa, domin su yarda da ku a matsayin shugabanni. Kada ku kuskura ku nuna da ƙarfi da yaji za ku yi mulki, saboda Allah ɗaya isa ya sa mutum miliyan 7 ƙarƙashin mutum guda, kowa ya yadda, alhali ka shiga cikin gida mata ka tafi ƙarfinka. Kamar yadda Allah ɗaya isa yaro ɗan ƙarami ya jawo raƙumi 100, alhali kai ka san da za a samu jaki hankali baka imai, ba raƙumi wa jaki. Saboda ga ƙa'ida duk wanda hika nauyi baka ima kulli ne. Duk wanda hika nauyi to baka ima kulli ne. Jaki kilogram nawa ne? Kai kilogram nawa ne? Da yau munanniya daga 70, 63, 65, 75 zuwa 53. To ya an kai yaro guda jawo raƙuma 100? Allah ce wa zallalnaha lahum, ko muka kaskantar da dabbobin ga shi ɗan adam. Faminha rakubuhum, daga cikin dabbobin akwai da suka isa hawa. Diba ar-rakub, dabba in ta isa hawa wadda aka hawa. Ar-rukub shine hawa, amma ar-rakub dabba da aka hawa ta isa hawa. Wa minha ya'kulun, kuma daga cikin su ne suka cin wasu. Amma ka diba farko, wa dhallalnaha lahum, kuma muka kaskantar da dabbobin ga ɗayan adam. To wannan abun ne Allah ka yi mutane miliyan ƙarƙashin mutum guda shi kaɗai. Duk kace za ka sa ƙarfi, wallahi ina gaya maka, idan Allah tashi sai ya sonci wannan tadlil ɗin, sai ha gano uku daga cikinsu ba ka imawa. Shi yasa masu mulki, adalcin ku ya hitar da ku, ku bar ƙoƙarin danniya. Wallahi Allah ɗaya isa. Bari in gaya muku, in mai mulki bai adalci ba, ko ya tara makamai, ya ba da makamai ga jami'an tsaro, yana iya kasancewa mutanen da aka so a yaƙa sun kai yawan da sai harsashin da an ka ba jami'an tsaro ya ƙare, su ba su ƙare ba, su ci mai su kashe shi. Allah ɗaya sai ya wannan. Saboda in ka samu mulki, bi hanya tai. Ya ce da adalci sammai da ƙasai sun ka tsaya. Ka yi adalci, kakka nuna danniya, ba ka ima bayan Allah. Da adalci kawai za ka yi masu. Ina fata mu ci wannan. To wanga cewa biyadihil mulk, wato shi mai mulki ne, kuma sannan mamallakin mulki ne, akan haka shi adda mulki, kuma shi mai mulki, akan haka shi ka ba da mulki ga wanda ya ga dama. Kamar cewa tai qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kaga nan ma kamar da rufe nan haka ya rufe can, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace ka ce, shi ma can yabo ne. Allah ya umarci manzo ne ka ce ya Allah, ya kai mamallakin mulki. Ba shiga cikin labarin ba, ba ci an kai ya Allah kai ne mamallakin mulki ba, ya Allah ya mamallakin mulki. Saboda kullum ana kiran Allah ta huskar abun da aka so a gode mai ko a roƙai. Idan kana son ya baka mulki ko kana son ka gode mai akan mulki, sai ka ce ya Allah ya malikal mulk, sai ka ci gaba. Shi da sa ba daidai ba ne ka ce ya ghafuru allimni ko ya alimu ghfirli, ba daidai ba ne. Ko yaushe ana kira ne ta huskar mi aka nema gare ko kuwar irin yabo za a yi. Sai ce tu'til mulka man tasha, kana fuwaci mulki ga wanda haka dama. Abin da afuwa cewa ko ka kawo mutum na zanne ko ka hore mai hanya ya tashi ya samu shi. Shi yasa ya kawo al'ita a nan, lafazin da ka ɗauka almaji da azhar. A nan niya Allah na Magana game da hanyoyin da ke ba da mulki. Shi yasa ba kyauta bace, saboda in kyauta ce bai ma hukunci akan ta. Kyauta nan bayan wace da ma'anar al'ita shine wani na zanne sai Allah ya gama shi da mulkin, wani kuma ya tashi ya nema Allah ya gama shi da shi. Saboda tu'til mulka man tasha, kana fuwace mulki ga wanda ka dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kana cizge mulki daga wanda ka dama. Saboda mi? Saboda ba abu ne mai sauƙi rabuwa da mulki ga wanda ya shaƙu da shi ba. Wa tu'izzu man tasha, kuma kana sanya wanda ka ga dama ya zan buwaye, ya buwaya, ya waye gari ba da za a yi da shi. Nan ba ɗaukaka ba ce. Al'izza ba ɗaukaka ba ce, buwaya ce inda ga mutum ba yadda za a yi da shi. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin, ga Allah ɗaya buwaya take, da manzo ne da muminai, ba yadda ka iya da su. Ka gani ko? Shi yasa ya rabe, kana ba da mulki ga wanda ka ga dama, ko kuma kana fuwace mulki ga wanda ka ga dama, kuma sannan kana ɗaukaka wanda ka ga dama. Saboda kana samun mutum maɗaukaki, wato kana ba da buwaya ka samu mutum ya zan buwaye, ya buwaya ba da za a yi da shi in ka ga dama. Saboda mutum na kasance haka ba mulki ba ne. Kawai muminai suna da izza tasu ta imani, ba dole ko masu mulki ba ne irin wannan. Wato dhillu man tasha, kuma kana kaskantar da wanda ka ga dama. Kaga kuma a nan ya rabe tsakanin cizge mulki da kaskantarwa. Yana iya cizge mulki da gare ka kuma kai ba ya kaskantar da kai ba ne. Yana iya ba mulkin kuma ya kaskantar da kai. To kun gani biyadihil mulk, saboda wanda ke son mulki, Allah ma da adda halittu, kun ga abin da ya fara faɗa muna, yana girma kai ne, ya kira mutane zuwa ga sunan sifa ta cewa albarka ta tafi da haka. Kai mai neman mulki, idan albarkarka? To ba ma albarka ba, mai yawa aka buƙata. To balle wanda ya zo da ɗiba albarka, biyu ka tsammani. To shine Ibn Kasir ce yumajjidu ta'ala nafsahu al-karima wa yukhbiru annahu bi yadihi al-mulk, ay huwa al-mutasarrifu fi jami'i al-makhluqat. Allah subhanahu wa ta'ala yana girmama kai ne, yana ba da labarin cewa ga hannu ne da shi kadai tilotan mulki yake. Me muke ce al-mulku bi yadihi, sai ce bi yadihi al-mulk. Wannan na fa'idantar da ba ga wani ne ba, ga hannu ne shi kadai mulki yake. Inda ce yayi al-mulku bi yadihi, mulki na ga hannu ne, ko akwai mulki ga hannu ne, wannan bai lizamta babu mulki wajen wani. Amma da ce bi yadihi al-mulk, ga hannu ne kawai mulki yake. Duk inda ka je neman mulki ba ga hannun Allah ba, ka je neman banza ga banza. Wa yukhbiru annahu bi yadihi al-mulk, kuma yana ba da labarin cewa ga hannu ne kawai mulki yake. Ai huwa al-mutasarrifu fi jami'il makhluqat bima yasha, shine mai ruwa da tsaki a cikin dukkan halittu da abun da ya ga dama. Wanda ana akwai ababe guda biyu. Na ɗai, Allah shine al-mutasarrif. Sai dai mu yi taka tsantsan da wani kuskure da suke, inda za su kama bayanin sanadiyar ababe kamar ba Allah, da kuma abin da suke yi inda suke bayanin yadda Allah ka abu kamar ba sanadiyya. Duka biyu kuskure ne. Domin mun ka diba za mu ga don ƙarya aka haka ɗin. Lokacin da wani ya yi wata ɓanna, bala'i ya faru sanadiyyar ɓanna ta yi, sai ga ce ai haka Allah ya so, haka Allah ya so, ai kaddara ce. Wannan ba hanyar Ahlus sunna bace. Ga mazhabi na Ahlus sunna, ga tafarki na Ahlus sunna, ba a kan hujja da kaddara don a nuna mai laifi bai laifi. Saka duk shugaban da ya kasa, shi ya kasa. Bisa ga abun da ake buƙata na shugabanci, in ya kasa, to shi ya kasa wata. Saka abun da kai zaka cewa haka Allah kaddara, amma wani ya laifi. Amma zancen a zo da kaddarori don a bici lahin mai laifi, wani sabon laifi ne. Wala yajuzu al-ihtijaju bil qadar ala al-uyub wal ma'asi wal hadar, lakin yajuzu dhalika ala al-alam wa wahz al-masa'ib idha alam. Ga ƙa'ida sunna, ba abu ne ke ba da damar akan hujja da kaddara akan zunubin da wani yayi da sabo da wani yayi. Inda wannan ke inganta shine lokacin kai da musiba ta same ka, don ka nuna daga Allah ne, ba abun da ka fita daga kaddara ta, ba don ka nuna mai laifi bai laifi ba, sai ka ce haka Allah kaddara, qaddara Allahu ma sha'a fa'al.
Mun bace wannan? Saka duk wanda ya kasa shi ya kasa, kuma kai ma ka san haka ne. In ku ba don wannan ba, nan ne daga koro wani da kaya ga hannu ana ɓarawo ɓarawo, an ka ce daga gidanku an ka yi tayi ne, kan laɓe ka buge shi. Kake cewa haka Allah ya kaddara ce wallahi, ka taɓa cewa haka ne? Sai lokacin haka son ka ɓoye wani mai laifi sai ka ce ai kaddara ce haka Allah. To ai dai kowa ma riƙa dai in Allah ga dama. Kawai ka zo da mota kana gudu 200 kilomita 200 a cikin gari, ka zo ka buge wani dattijo ko ka buge wani tsoho ko wani yaro, sai ka ce haka Allah kaddara wallahi. Ai ka san ajali ne, ko ɗakin uwa ta yake kwanci shi yaron nan sai ya mutu tun lokaci yayi. To bari sai ya ce ya mutu. Duka waɗannan ba hanyoyin Ahlus sunna ba ne. Haka kuma ka zo kai ta magana game da sanadiyya kamar ba Allah, ka nuna ai wani shi yayi kaza, ai ba don wani ba, ai ba don kaza ba. Kamar misali a zaɓen da wasu na cewa ai da ba don BVAS ba. A wannan ba daidai ba ne. Amma Allah subhanahu ta'ala ya yi amfani da ita domin tabbatar da tasirin aka buƙata. Ne wannan ba da yake ce da ba don Allah sannan BVAS ba, ba da game da wannan. Da wannan na nuna cewa Allah ya fara ganin dama, daga ganin dama tai ita BVAS ta shiga cikin ganin dama Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, sai dai kuna taku Allah na tashi. To wani abu na farko kenan, Allah shine mai ruwa da tsaki a cikin halittu ne. Saboda komi ka gani to ka sani daga Allah ne, in alkhairi in sharri, sai dai sanadiyya na aikan cewa kai ne ko waninka daga cikin halittu irinka. Sannan yadda Ahlus sunna bisa ga karantawa annabawa suke jingina ababe zuwa ga Allah. Na ɗai, baka jingina ma Allah aiki na laifi da sunan shi yayi shi, sai dai ka ce shi halice shi. Allah shi halici ɓarawo da satar da yayi, amma ba Allah ya sata ba. Amma idan aikin ƙwarai ne wanda Allah ya gwada a suka ce wannan aikin Allah ne, ko ka ce sammai da ƙasai aikin Allah ne, duk wannan yayi. Amma a kan ɓarawo ka ce ai wanda akwai masu wannan muguya ƙida, ya kamata mu yi hatara da wannan muguyan magana. Abu na biyu, ba a jingina ma Allah ɗaiɗaikun kaskatun ababe, ba ka tashi ɗan na Allah. Irin waɗannan ababe a jumlace aka jingina ma Allah su. Ka ce, kamar misali ka ce da shedan da kowa da kowa duk dai na Allah ne, duk halittu na Allah ne, to wannan yayi. Amma ka ware wani shedani ciki ka ce na Allah ne bai yi ba, ko ka ce kare na Allah ko alade na Allah, duk wannan bai yi ba. Shi Allah ba a jingina mai ɗaiɗaikun ababe sai masu daraja, irin ɗakin Allah, irin manzan Allah sallallahu alaihi, irin littafin Allah. Ina fatan bai ci wannan. Dole su ne hanyoyin. Sannan ba a jingina mai halittu nai da ababen da bayi suka keɓanta su. Kamar misali ka ce ai wannan ɗan Allah ne, kana nufin ɗan na Allah ne, ina fatan mutum ko kana nufin halitta Allah ne, baka wannan. Dole ka cire wannan lafazin saboda wannan keɓance ne ga halittu. Ko ka ce ai mata Allah ce, bai yiwa ka ce haka ne, kana nufin wai Allah halicce ta. Dole ka cire wannan lafazin saboda wannan keɓance ne ga wasu daga cikin halittu. Ina fatan mu ci wannan. Wannan game da cewa Allah subhanahu ta'ala shine mai ruwa da tsaki, da ma'ana shine mai mulki, mai ruwa da tsaki kuma da abun da ya ga dama. Abun da ana shi ma shine fassara ganin dama Allah da son Allah da muke da Hausa, mu ce insha Allah, in Allah ya so, wanda a cikin aqidar sunna son Allah da ganin dama Allah ababe ne guda biyu daban-daban. Ganin dama Allah tana kasancewa akan abin da Allah ka so da abin da Allah bai so. Allah shi ya ga damar kafiri zama kafiri, amma bai son kafirci, bai son kafiri. Mun bace ku? Saboda abin da fassara insha Allah shine in Allah ya ga dama. Aka haka masu cewa idan wani abu ya faru haka Allah ya so, so diba in abun na ƙwarai ne, shari'a ne, to daidai ne sun kai, sun yi daidai suka ce haka Allah ya so. Amma in ba haka ba sai ce haka Allah ya ga dama. Mun mace ku? Ba ka cewa haka Allah ya so sai in abun mai mafaka ne da shari'a.
Idan ba haka baka ce haka Allah ga dama, saboda ganin dama Allah ta ƙunshi abinda Allah ka so da abinda Allah bai so. To ita mashi'a ana fassara ta da ganin dama, wanda wannan shi ya kai annabawa matsayin da ya kai su na tsoron Allah subhanahu ta'ala. Cewa Allah subhanahu ta'ala ganin dama yake bi, wanda ke bin ganin dama babu wani dalili za ka kawo mai, ba wata hujja da za ka tage shi da ita, saboda ganin dama yake bi. In kai tambaya ce haka ne ga dama. Ma'ana wannan duk abin da Allah ce zai baka bisa ganin dama ne. Aka kowa ya ce zaka shiga aljanna in ya ga dama ne har yanzu, ko da bai faɗi ba. Yasa babu wanda an kai bishara da aljanna miƙa ya ce shi ya san ya sha. Da ba don haka ba, me haka tuhuma game da Allah ya ce kada aljanna ne? Wasu ma cewa ba su shiga wuta, amma ba su bar sallah ba, ba su bar tauhidi ba, su bar sallah ba, su bar azumi ba, sun ka shiga gaba cikin waɗanda ababen. Saboda mi? Akwai haɗari sakankancewa game da mai ganin dama. Manzan Allah sallallahu shine zai bushara ga waɗanda suka yi mubaya gari ƙarshen itaciya, sai ce la yadkhulun nara insha Allah min ashabi shajarati ahad alladhina bay'u tahtaha. Hadithin Imran ya ce bayin mutum ba sai yin Allah, wato sai dai wani jiko kuma, sai dai kuma wani na Allah kadi ba gani. Amma duk wanda ya mubaya ƙarƙashin itaciya bai shiga wuta. Jabir ya ce wa kunna alfan wa arba'ami'a, ya ce mu 1400 ne, sai dai wani yan Allah kuma. Kaji dai kuma ko sai dai wani Allah ko. Wannan shi ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam sanadiyar tashin hankalin kiyama a cikin Qur'ani mai girma ya fara hurhura. Ga kanan kai sallah azhar a ce ai sallah ka ce hata kai aji maka tsoro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin kiyama Allah ce fa kaifa tattaquna in kathartum yawman yaj'alu al-wuldana shiba. Ya za ku ce kun ji tsoron Allah, ya za ku sa kariya tsakaninku da azaba Allah in kun kafirci? Da wannan kafircin naku ya za a yi ya kasance kun sanya kariya tsakaninku da bala'in wani yini da ka sa 'yan madudai su koma sahihu kwan lafiya? Ɗan madudu irin waɗannan masu haka wildan irin 'yan madawamai, bala'in yinin ka sa su koma tukub. To ya za a yi ku ce kun sa kariya tsakaninku da azabar wannan yinin in hakun kafirci ma Allah? To manzo Allah sallallahu ba a kai yinin ba, labarin yinin sai gashi ya fara furfurat. Saboda mi? Saboda ya yi musanin wannan mai ganin dama. Inna a'lamakum billahi wa atqakum ana, ya ce wallahi mafi sanin ku ga Allah, mafi tsoron ku ga Allah ni, diba, mafi sanin ku ga Allah, mafi tsoron ku ga Allah ni, da mafi sanin ku, mafi tsoron ku. Ashe mu rashin sani ne ne samu ka miƙewa, ji hankali mu kwance. Wallahi muhimmin zuwa Allah kwance hankali. Shi na sai mafi kwata shi hankali. Saboda mi? Saboda hadisi ya inganta. Hadisi ya inganta duk wanda Allah ya kwantar ma da hankali duniya sai ya tambaye da hankali gobe kiyama. Dibe da kwana, dibe ka tashi. Ji manzo saboda labarin kiyama. Ka jawo aya sanadiyar ta manzo ya hushe da kuka. Amma kai ka wuce wajen. Yayi sallah yana kaddaro ga wuta, ga mala'ikan mutuwa, ga mi. Amma hankalinka kwance. Saboda mi? Daidai jahilci ka game da Allah, daidai kwance hankali ka game da shi. To cewa bima ya sha da abun da ya ga dama, wallahi kada wanda ya sakankace da wanda ya ganin dama. Saboda mi? Da wannan ganin damar Allah ya ce laqad kathara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Tabbas ba wai ba inki sun kafirci wa'annan da suka ce tabbas Allah shine Isa dan Maryam. Qul faman yamliku min Allah shay'a, ka cewa ke da koda mithqala zarratin na mulkin Allah. In arada an yuhlika al-masih ibn Maryam, Da Allah zai nufin ya halakar da Isa dan Maryam din, ba annabi Allah ba ne? Wa ummuhu, da mahaifiya tai, ba sadiqa bace? Wa man fil ardi jami'a, da wanda a bisa bayan ƙasa kakaf, da Allah zai nufi haka, wa isa ce ma Allah kala? To kuɗi ba gani, saboda mashi'a. To nan ganin dama ce mu bacewa so, saboda shi so sai abu ne mafuka da shari'a. Ya abu ne mafuka da shari'a, haka Allah su. Amma in dai lamarin kaddarowa ne, ka ce haka Allah ya ga dama, saboda Allah na kaddaro alkhairi, na kaddaro sharri, shi ya kaddaro musulunci, shi ya kaddaro kafirci, sai dai bai son sharri, bai son kafirci. To wannan ke bisa ga wannan a jumlace a ƙarshen wannan, kafin mu ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, wato al-mutasarrifu fi jami'il makhluqat bima yasha, la mu'aqqiba li hukmihi wa la yus'alu amma yaf'al liqahrihi wa hikmatihi wa 'adlihi. ولهذا قال تعالى وهو على كل شيء قدير. Shine mai ruwa da tsaki a cikin dukkan halittu ne da abun da ya ga dama. Ba wanda ya ce kala in Allah ya hukunci. Shi ne sa Allah bai keranta. Allah ce wala yakhafu uqbaha, ko bai keranta. Ka san keranta, wato kana gudun gakkai kaza wani abu ya biyo baya, sai Allah ce kuma ban keranta, duk ta kasha ta sha. To wanda a haka shi ɗaya isa ya gani dama. Amma duk wanda ya san ba haka yake ba, kada ya kuskura ya yi ganin dama. Duk wanda ya san yana keranta, ga ya kuskura ya ganin dama. To kowa ko na keranta in ba Allah ba, kada ka kuskura kai ganin dama. Shi ne sa a cikin aljanna ake saka bayan aljanna da ganin dama. Lahum fiha ma yasha'un, suna da ganin dama a ciki. Me yasa? Saboda a nan duniya sun bar ganin dama, sun bi shari'a. Saka nan duniya shari'a suka bi, Allah mashi'a ya kai, saboda shi da halittu. Duk wanda bi shari'a ya ban mashi'a daga cikin bayi, gobe a cikin aljanna sai Allah ya bashi mashi'at, ya ɗauke mai shari'at. To lokaci yayi, wannan shine a gurguje. Mulki sai ga wanda albarka ta yawaita, in ba haka ba sai dai ƙwace. Abu na biyu, mai mulki daban, mamallakin mulki daban. Mai mulki ba mamallakin mulki ba, ko shi kafa kafa yake da nashi, amma mai mulki, mamallakin mulki ya aminta da nashi kuma haina ba wani. Sannan cewa ga hannun Allah mulki yake, Allah na da hannu. Sannan kuma duk wanda ya nemi mulki ba ta hanyar sunna Allah game da mulki ba, Allah subhanahu wataala zai azabtar da shi da wannan mulki. Shi yasa ku diba duk abin da ka ja da Allah da shi a cikin abin da ke bantai, sai ya azabtar da kai da shi. To ta wannan huskat za mu koyi tun daga yadda za mu tafiyar da gidaje, kada mu sa ƙarfi, mu sa adalci. Saboda in muka sa ƙarfi, Allah zai cire ƙasƙantarwar da danna zuciyar da ya yi har aka yadda da mu a matsayin shugabanni a boro ta yadda mutum guda ba mu imawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai kun gobe da Allah kamar lafiya.
Jazakallahu khair.